Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake neman sirri na mallakar budurwa, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar taka, amma kuma idan budurwar taka tana nuna ma ba ta son ka, tana nuna maka ba ta damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa, ko kuma idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka, kai kuma ka kamu da son ka, ka kamu da son ta, amma kuma ita ba ta son ka. To in har kana so ka mallake budurwarka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallakar budurwa ne mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son wannan budurwar da aure aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka sai take nuna ma ba ta son ka, take nuna ma ba ta damu da kai ba, take jajja maka aji, take jujjuya maka baya. Idan ka je ƙofar gidansu ma sai ta ƙi zuwa, in ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗauka. To kai kuma ka kamu da son ta amma kuma ita ba ta wani damu da kai ba. To in har kana so ka mallake ta saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mallaka ne mujarrabin, sai dai in saurayi ba ka yi ba. Amma in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to in sha Allahu za ka ga abin ban mamaki. In sha Allah in dai ka yi, to fa za ta baka soyayya, za ta baka ƙauna sosai in sha Allahu. Sai dai maganar aure kuma in sha Allahu ta'ala. Yau wannan mujarrabin sirri ne in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin domin ka mallake budurwarka. To shi wannan sirrin ana yin sa ne da safe kuma a cikin masallaci. Yauwa, ana yin sa ne da safe kuma a cikin masallaci. Yauwa, dukkan namiji saurayi idan za ka yi shi da safe misalin ƙarfe 9 na safe, to sai ka yi wanka. Bayan ka yi wanka, yauwa, bayan ka yi wanka ka fito, ka zo ka samu fararen kayanka masu kyau ka saka, ka fesa turare a jikinka. To bayan ka yi haka, ka yi wanka, ka saka fararen kaya, ka fesa turare a jikinka, to sai ka dawo masallaci. Yauwa, irin masallaci dai na unguwa irin kamsus salawat haka. To sai ka shiga cikin masallacin. Idan ka shiga cikin masallacin, to sai ka yi nafila raka'a biyu.
Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Yauwa, raka'a biyu ake, amma kowace raka'a Suratu Yasin ake karanta. Bayan ka yi sallama, to sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Wadudu da niyyar budurwata wance", sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo hankalinta kanka, Allah ya jawo ra'ayinta zuwa gare ka, Allah ya karkato da hankalinta kanka, Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta. To haka za ka faɗa, to sai ka yi wuridin ya Wadudu 12,000. Yauwa, 12,000 ake yin sa. Yauwa, to ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 3. Yau 12,000, gobe 12,000, jibi 12,000, kwana 3 ake yin sa. Kuma duk lokacin da za ka yi, sai ka yi wanka, ka saka fararen kaya, ka fesa turare. Yauwa, kullum 12,000 tsawon kwana 3. Yauwa, to a rana ta ukun, bayan ka yi a rana ta ukun, kana fitowa daga masallaci, za ka samu fararen kaji guda huɗu, sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. To wannan sirrin in dai ka yi shi yanda muka faɗa maka nan, to in sha Allahu ko da budurwarka ba ta ma son ka ne kwata-kwata, to za ka ga yanda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna. Sai dai ta baka dama ka turo iyayenta wajen iyayenka, wajen iyayenta ayi magana in sha.